شر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Alhamis, daren Juma'a, 19 ga watan Sha'aban na shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya dace da 29 ga watan biyu, shekara 2024 da haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma muna ayoyin wannan sura kusan na ƙarshe, domin wannan ayoyi suna rufe sura ne, kaman an yi bayanan da aka yi a cikin surai, yanzu kuma an zo ana khatma ne, ana rihewa ne. Kenan wajen rihewa akwai jawabai da za a tuno ma mutane abubuwan da aka faɗa musu baya ko da sun manta, don a rufe surar ya zamanto ta ƙare, kada mutane su manta da ayyukan da aka faɗa na yi, kada su manta da hanin da aka faɗa na ciki don su hannu. Za mu tashi aya 33 insha Allahu. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya masu imani. Sai Allah ce ati'ullaha wa ati'ur rasula. Allah yana umarnin bayin shi su yi biyayya ga Allah, su kuma yi biyayya ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Me yasa aka kawo wannan aya wajen rufewa? Ai a can farko an nuna mana walladina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Tunda waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani, suka yi aiki na ƙware, suka yi imani da abin da Allah yake sassabkarwa na wahayin musulunci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne wanda Allah yake yahe ma kurakuransu, laihin ma da suka wa Allah, albarkacin imaninsu da Annabi Muhammad, albarkacin aikinsu da Alƙur'ani, sai Allah ya yahe musu kurakuran da suka yi, kuma sai Allah ya gyara ɗabi'unsu ya zamanto nan gaba kuma ba sa aikata kuskure, suna ƙoƙarin yin ayyuka kullum na alkhairi, magana za su faɗa ta alkhairi, aiki za su faɗa na alkhairi, in wani wuri za su je za ga alkhairi ke cikin tahiyai. Amma Allah sai ya tsare su, ya kame su daga hannayensu daga aikata sharri, ko zukatansu daga ƙudirce sharri, ko harshensu daga faɗar sharri. To kaga wannan ni'ima ce da albarka ta imani da Annabi Muhammad ita ke sa haka. Kenan Allah ke cewa zan gyara su, sai yake cewa zalika bi annal ladina kafaru taba'ul batila. Abin da yasa Allah ya lalata aikin kafirai saboda sun bi ƙarya, sun bi shedan ne. To duk wanda ya bi shedan, idan ma taɓa wani abin kirki, a alaƙa shi da shedan sai ta sa wannan abin kirkin Allah ya rushe shi. Duk wanda ya bi manzon Allah shi kuma sallallahu alaihi wasallama, alaƙa ka da manzon Allah, ko da a baya kana da wani abu mummuna, sai Allah ya shahe mummuna. Wanda yake nuna maka bin annabi shine arziki, bin shedan asara ne, kamar yadda muka yi faɗa a can ayoyin baya ko. To tunda haka ne, nan sai da za a rufe sure, ai amma wancan bayanin dan ka gane, sai Allah ya kirayo masu imani ya sake tuna musu waccan magana dan kasu manta. Ya ce, ya ku masu imani, kuma Allah ɗa'a cikakkiya. In an ce ati'ullaha, wato 100% ko 1000%. Da Allah ya ce a yi, ka fahimci abin, baka fahimta ba ka yi. Sai aka ce wa ati'ur rasula, wannan annabin ma da aka aiko muku, wanda saboda biyayyar shi ake yahe muku kurakuranku a gyara ɗabi'unku, to shi ma ku mishi biyayya cikakka. Biyayya annabi cikakka tana jayo muku duk alkhairin da kuke so a duniya.
Haka tana jayo muku samun gafara Allah. Haka tana jayo muku samun karɓar ranka a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Haka tana jayo maka samun kwanciyar kabari a nitse, ya zamanto kabarinka ya zamanto raudat min riyadil janna. Haka tana raba ka da azabar kabari, haka tana raba ka da firgici na tashin kiyama. Haka kuma tana baka damar ƙetare siraɗi ba tare da ka sha wahala ba. Haka tana sauƙaƙa maka hisabi. Haka kuma tana sawa ka samu littafinka a hannun dama. Haka tana sawa ka shiga gidan aljanna tare da kai da zuriyarka. Ni'ima kan ni'ima kenan. Wanda kuma saɓanin bin annabi shi kuma abin da zai ka kishiyar waɗannan abin da muka ababen da muka zazzana. To sai Allah ya kira masu imani don gudun kada su yi asara, cewa suwa Allah biyayya, suwa manzan Allah biyayya, su yi haƙuri wajen biyayya ga Allah ko mun ɗaci. Duk yadda duniya ta yi wani ƙyale-ƙyale take walƙiya ta ƙarya ta yaudara, ku kwantar da hankalinku, ba wani abu ba ne wanda zai ɗore, ƙarya ce. Allah ce wala tubdilu a'malakum, kada ku ɓata ayyukanku. Malamai suka ce ashe aiki, zunubai, sabawa Allah suka ruguje ma aiki, kamar yadda shirka take ruguje aiki, kamar yadda wasu ayyuka na ɓanna suke lalata tunaninka da ƙwaƙwalwarka, suke ma lalata ma zuciya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ɗan adam yayi zunubi, sai Allah ɗauko wani ɗugu baki ɗan kaɗan kamar ɗugon tawada ya ɗiga a zuciyarsa, sai wannan wurin ya zamanto ya samu wani ɗigo baki ya rufe zuciyar. Idan ka tuba sai a goge wannan ɗigon. Idan kuma ka ci gaba da ƙara zunubin, sai wannan ɗigon ya raka faɗi, ya raka faɗi. Yawan zunubin ka zai sa ɗigon ya yi ta faɗi har ya mamaye zuciyar duka. To sanda wannan zuciyar ɗigon nan baƙi ya mamaye ta gaba ɗaya, to sai zamanto zuciyar ta rufe, alkhairi baya shiga cikinta, sharrin kuma da ke cikinta baya fita saboda wannan ɗigon ya mamaye. Babu abin da zai raba ka da wannan ɗigon sai istighfari da kyawawan ayyuka da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai na malikiya suka ce da wannan shi ya sanya wala tubdilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. Idan kai azhar sai kaga ana wata azhar din, can kai ɗaya kai, can kuma da jama'a ake yi, za ka sake? To suka ce idan ka sake ina makomar ta da? Eh? To farilla ce ka mai da nahila, ka ruso ta daga matsayi na koli, ka damo ta, ka mero ta ƙaramin matsayi. To galiban malamai akwai wanda suka ta cewa wannan shi ake aikin da kai na kirki kar ka rusa. Wasu malamai suka ce a kar ka rusa aikinka da kin annabi ko da kin bin sunna annabi ko da saban Allah ko da shirka. Sai Allah ke cewa
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah ce innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle haƙiƙa waɗanda suka kafirta, domin ai can baya ai an mana zancen kafirai ko aka kuma da zancen masu imanin da suka yi imani ko, to sai Allah sake maimaito maganar kafiran da aka maka da bayan dama an sanar da kai asararsu, kamar yadda aka maido maka maganar mu'mine ba an sanar da kai ni'imar da Allah ya musu, amfanin bin sunnar annabi. Tunda ana so a rufe suran ne, ana so a tuna maka abin da aka yake da alkhairi, haka kuma ana so a tuna maka abin da yake da haɗari. Allah ke ce lalle waɗanda suka kafirta wasaddu an sabilillah, sai ka rinka toshe mutane daga fahimtar addinin Allah. Ma'ana suna shinge ga addini, ba sa so ya yaɗu. Bayan ma rishin yaɗuwar shi, suna so inda da ake yin shin su yi amfani da damar da Allah ya ba su su yaƙi addinin su ga sun raunata addinin. An lalata tunanin mutane, ‘ya'yan musulmi, An lalata musu tunani, madadin koyon Alƙur'ani da karatun musulunci na sunnar Annabi, sun tafi waƙe-waƙe da kallon fina-finai da kallon batsa da kallon balo da rigingimin balo da rigingimin siyasa da rigingimin waye da waye. Ya zamanto tunaninku ya tafi a can. Allah ya faɗi maka wanda za ka yi gaba da shi, ya faɗi maka wanda za ka so shi. Su kuma sai suka zo suka ce wannan da Allah ya ce ka so shi, to suna so kai kuma ka ƙi shi. Wanda Allah ya ce ka ƙi shi kuma suka ce ka so shi. Yanzu sai a haɗa ka da gaba da wanda Allah ya ce ka shirya da shi, a haɗa ka soyayya da wanda Allah ya ce maƙiyinka ne, kai ma ka ɗauke shi a maƙiyi. In kuma ka ɗauke shi a masoyi, zai cutar da kai a duniya, kuma abin zai cutar da kai a lahira. Yanzu sai a maka ba nan ba can, shi bai ƙaunace ka ba, kuma kai ba ka yi abin da Allah zai ƙaunace ka ba. Kaga ka yi ɓatan ɓata kalkal, ba ka a allo, ba ka ga Allah, ba ka ga dangi, ba ka ga danga, ba ka ga dangi. Haka ne? Sai ka zama aikin banza, domin waɗancan da kake son su dai ba sa son ka, bari ma ba su ma ɗauke ka ba a matsayin ɗan adam. Kai kuma nan ka zo kana ɓata ma kanka lokaci. Su aikin da suke kuɗi suke samu, hankalinsu kwance, suna ci da kyau, su sha da kyau, su hau irin motar da suke so, su yi abin da suke so cikin wadata. Kai kuma kana nan cikin ƙura da talauci da yunwa da rashin aikin yi, amma kuma kana ta rigimar Barcelona, kana rigimar Arsenal, ka haddace sunan wane ne, har kana wani rashin hankalin banza, na sayo ɗan wasa. A lokacin da yake cewa ya so ɗin, bai da ko biyan Allah, biye na yunwa cikin shi ma ta ishe shi. Na sayi ɗan wasa fan miliyan kaza, kuma ina ganin a wannan wasan ni ne zan ci nasara. Wannan da kake son bai son ka, in ya ji ma kana son shi sai ya yi amai, wallahi bai ƙaunarka. Tsantsan wauta ce kake. Kuma ga ka kana gaba da muminai, ga ka gana gaba da sunnar Annabi, ba ka son ka haɗa kai da mutanen kirki, kana ma ganin su a gidadawa, kana ganin su a marasa wayewa. To waɗanda suke irin yaɗa irin waɗannan fasadin, su ba su musulunta ba, kuma suna kare mutane ga musulunta. Sun sannan matu, suka mutu, wa hum kuffarun, suna kafirai, falan ya gafira Allahu lahum, har abada Allah ba zai taɓa gafarta musu ba. Domin inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Saboda inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta ma mutumin da ya hada shi da wani. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta ma wani laihin da bai kai girman shirka ba, liman ya sha'u. Shi ma ba dukkan masu laihi yake gafarta ma ba, wasu ne wanda in ya ga dama ya yahe musu, ya yahe musu, ba dukansu ba ne. Kuma ba a san ba kaso nawa ne cikin 100 na masu laihi Allah zai ma yahe ba. Akwai dai kasan nan yana da yawa, bai da yawa, ba a sani ba. Shin kuma a cikin kasan komin yawan shi kana daga ciki ko baka ciki, kai baka sani ba. Me ya kamata ka yi? Ka nisanci kowane laifi, kar ka fake da wannan aya. An gane ko? Da haka Allah ba zai taɓa gafarta musu ba har abada, saboda wancan laifin kafirci da suka yi, suka kuma mutu akan kafirai. Wasu malamai suka ce wannan aya tana da alaka da ta baya, innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, tana da alaka da Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa la tubtilu a'malakum, tubtilu a'malakum. Wannan bata ayyukan naku da yin ridda. In kuka yi ridda to aikin ku ya baci. Kenan shi yasa aka biyo bayan ta lalle wanda suka kafirta kwa suka ma raka toshe mutane daga fahimtar addinin Allah, kuma suka mutu bisa sake dawowa cikin musulunci ba, har abada Allah ba zai taɓa musu gafara ba, ko da a da sun yi aiki na ƙwarai. Sai Allah ke cewa fala tahinu, haka ne? Kada ku yi rauni, ai tad'afu, kada ku yi rauni anil a'da'i a gaban makiya. Wa tad'u ila salmi, ku rinka kira ku ce a zo a yi sulhu, a zo a yi sulhu. Idan ana jayayya tsakankanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ana rigima, Ko da rigimar nan ta kai a yi fito da fito da makami, in dai bisa ƙa'ida aka yi shi. Bisa ƙa'ida shine in an tar da musulmi a garinsu, to ya zama dole ne su kare kansu, ba za su bari kawai mutane su kashe su ba haka. Yaƙi kuma a nan ba kan wane ko wane bai hau duk al'ummar ƙasa, ko da mata ne daga cikin gidaje, ko babban diga su ɗauko taɓari, wani in ya ba da baya su sabkar mai a ƙeyaye ƙasa, ko da duwatsu ne, hatta da yara to su shiga cikin haɗa. Idan ku ne aka tarda a ƙasar ku za a yi mamaye ku, to kowa shiga cikin haɗa, ba a yahi ma kowa ba. To wannan in kuka yi shi halaka kuka yi. To idan kuka zo a haka, kar kuma ku riƙa cewa a zo a yi sulhu, domin abin da kuke gudu suna gudu shi ko ba su gudu shi. Duk ɗan adam rai nawa gare shi? Akwai mai biyu? Akwai na saidawa? Duk wanda nashi ya wuce ya wuce kenan. To sannan ni bisa gaskiya ta ne, Allah ne ya bani izinin in kare kaina, in kare ƙasata, in kare dukiyata, in kare iyalaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Wanda aka fada shi dan ya kare dukiyar shi, aka zo sai an ƙwace, ya riƙe kayan shi aka fafata har ya mutu, ya zama shahidi, aljanna zai tahiya. Wa man qutila duna ahlihi, wanda ya zo dan za a fada iyalansa a ci musu mutunci, yayi tsaye tsayin daka ya ce da ai haka gara in nan bayan raina ayi, aka yi bayan ran nashi, inda ya mutu aljanna za a yi, in ji manzo Allah. Man qutila duna irdihi, duk wanda aka kashe bisa kare mutuncinka, za a wulaƙanta ka, a maida ka bawa na ƙasashe wulakantacce, ka kare darajar kanka, tarjo ka akai, ba kai kaje ka faɗa mutane ba, to wanda aka kashe ya shahada. Kun gane ko? Dan haka dukkanin musulminmu da suka mutu ba wanda ya asara. Ajaban li amril mu'min, akwai abin mamaki, abin alfahari, abin jin daɗi ga al'amuran muminai. Shi mumini musulmi duk al'amarin shi alkhairi ne. Sai ce idza asabahu alkhaira, idan wani alheri ya samu musulmi, shakara, sai ta godiya ga wannan alherin, yayi ta aiki na addini, yayi ta ƙoƙari, yana nuna ma Allah ya gode. Fa kana khairan lahu, sai wannan alherin ya zame mishi alheri doriya akan nada. Wa man asabatuhu sharra, wa man asabahu sharra, wanda kuma wani sharri ya same shi, sabara, in dai mumini ne sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai wannan sharrin kuma ya zame mishi alheri. Kaga alheri ya zama sharri, wannan sharri ya zama alheri, shi alheri kuma ya zama alheri, amma gawa ga mumini. To shi kuma kafiri, maƙetaci, azzalimi, ɗan daba, ɗan ƙwace, ɗan mamaya, ɗan sai na ƙwace arzikinka ya zama nawa, ɗan sai na maida ka ba kowa ba, ɗan sai na gidadantar da kai na ci arzikinka. Shi kuma ran shi ɗaya ne, yana mutuwa gashi ya zo sata an kashe shi da ja kai tsaye, kuma ya zo yaƙan musulmi, jahannama kan jahannama kan jahannama kan jahannama. Kuma al'ada yaƙi ce babu wani ɓangare da ba a kashewa, komin gaske komin shin gaske ku, komin ƙarhin komin rishin ƙarhin ku. To idan ana irin wani ala ce wala ta wannan wala tahinu, kar ku nuna rauni ku ce a zo a shirya. Wa tad'u ila salami, wai ku rinka kira a zo a yi wannan, a yi sulhu ko a daidaita, a yi zaman lafiya, ku bari su su nema. In suka nema kuka fahimci neman ya ka amfani, to sai ku yarda. Domin ƙa'idar da Allah ce wa in janahu lisalmi fajanaha laha wa tawakkal ala Allah. Idan wata al'umma ta karkato ta ce a zo a yi sulhu, fajanaha laha, kuma ku karkata ku ce a yi sulhu. Amma in za ku yi sulhun ku dogara ga Allah. Wa in yuridu an yakhda'uka, idan suna nihin za su yaudare ka ne da sulhu, fa inna hasbaka Allah, Allah ne zai taimake ka, zai maka maganin su, Allah ya isa akan su. Kenan a nan wannan aya tana nihin idan mutum mai abokin gaba ka ya ce a zo a gyara, iya bincikenka baka hango ba sharri da ya kullu, amma in ka hango ga sharri a ƙasa, to yanzu ba zato ba ne kake ko? To.
Ba za ka yarda wannan gyaran ba. In ka hango ga sharri a ƙasa, ba za ka yarda ba. Amma in baka hango ba, iya fahimta ka kai da kai zaman lahiya yake nema a gyara. To kai ma karkace tun da an muni kaza, ka kidaya abubuwan da aka maka, ce dole an biya maka bukatunka. Sai a yi sulhu. Me sulhu? Iya abin da kake so a samu ragi. Kana son abu biyar, to ba biyar za su samu ba, kila a samu uku ko huɗu. Shi ma wancan a janibin shi a samu uku ko huɗu. Kun haɗa ina? A tsakiya. Akwai abin da ka rasa, shi ma akwai abin da ya rasa. Akwai abin da ka samu, shi ma akwai abin da ya samu. To wani shi ake kira sulhu. Sai a zo a daidaita. Ka a rinka yaudarar bayan Allah, kuma kada a rinka wani nuku-nukutu a ƙasa. Amma idan aka yi nuku-nukutun, aka rinka kitsa wasu ababe na yaudara, tunda yanzu duniyar yaudara ce, to Allah zai tsinkayar da ku, kuma Allah zai yi maganin abu. Da haka nan, wala tahinu, kada ku yi rauni, wa tad'u ila salami, ku ku je kuna neman sulhu, wa antumul a'launa, alhalin ku ne maɗaukaka, saboda Allah zai ba ku ɗaukaka akan maƙiyanku. An gane ko? Allah zai ba ku ɗaukaka, matattunku su ta yi aljanna. Allah zai ba ku ɗaukaka, ya shigar da tsoro a cikin zukatan kafirai. Allah zai ba ku ɗaukaka na sai Allah ya jarrabe su da musiba ko a kusa ko a nesa. Kaga wa antumul a'launa, ku ne maɗaukaka. An gane ko? In kuntum wallahu ma'akum ko? Allah yana tare da ku. Ku suwa? Ku mu'mine. Wannan ma'iyya ana kiranta ma'iyya khasa. Wannan ma'iyyar wata irin ma'iyya ce daban. In ba haka ba, Allah tare da kowa. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah ce ya tare da kowa duk inda yake ko? Ma yakunu min najwa salati illa huwa rabi'uhum. Babu wanda za su ware su uku su yi ganawa, Allah ne na hudun su. Yana tare da kowa. Amma wannan ma'iyya ce amma ta hada kowa da kowa, kafiri, mu'min ya shiga ciki. Amma ita wannan ma'iyya da Allah ce wallahu ma'akum, Allah yana tare da ku, bishara ce mai girma bin nasari, ta samun nasara a abin da ake fafatawa, da kuma ɗaukaka da za ku ɗaukaka a kan maƙiyanku, su kuma su ƙasƙanta a gabanku. Wannan ita ce abin da ake ni kenan, ma'iyya ce auniya nasariya. Allah zai taimake ku, ya tare da ku, da taimakon shi zai taimake ku. Me yasa zai taimake ku bai taimake su? Saboda ku ne nashi. Yanzu faɗa ne ake tsakankanin na Allah da na shaiɗan. To shi Allah zai taimaki nashi, shi ma shaiɗan zai taimaki nashi. To da ƙarfin Allah da ƙarfin shaiɗan suna haɗuwa? Ƙarfin wane tabbatacce? Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Shine ma'abucin ƙarfi tabbatacce. Amma inna kaida shaytani kana da'ifa, shi ma kirce shaiɗan rauni gare shi, shaiɗan rauni gare shi. Sai Allah ke cewa
ولن يتركم أعمالكم.
Walam yatrukum ala ama yatrukum a'malakum, kuma Allah ba zai lalata aikin ku ba. A'a, Allah da sannu ma zai cika muku ladan aikin da kuka yi. Wala yanqusukum minha shay'an, ba zai tauye muku komai daga cikin ladan aikin ku ba. Sai Allah ke cewa
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Allah ke cewa to ku sani ya ku mutane, duniya wadda kuka ba kanku wahala a kanta, Allah tallahi aikin banza ce, kuma ita ma ta yarda aikin banza ce, kuma masu neman ta ma sun yarda aikin banza ce. Ba wai he wanda suke neman lahira ba ne suka yarda duniya aikin banza ce, har mai neman ta yarda aikin banza ce. Allah ke cewa ku sani, innamal hayatud duniya, lalle ita rayuwar duniya da kuke ganin ta gaba ɗayanta duniyar.
La'ibun wargi ne, wa lahawun da wasa, gafala, kamar yadda yaro yake gafala da wasa, ya bar abin da zai amfane shi, sai in ya ji yunwa kana ke ganawa ya makara. Haka ne ko ba ka ba ne? Kana iya aiken yaro maza maza ya je ya sayo mai, za a musu abinci, ya sayo man ya tarda abokan wasa a ajiye man a gehe, a yi ta tabka wasa, ka yi ta jira, ba zai tuna ba da mai ne aka aiko shi, he ya je kuma ai abinci, sai da yunwa ta kama shi, sai ya tuna da man shi, kuma ya tuna in ya je gida ma sai an mushi faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? To gaba ɗaya duniya ba ta wuce irin wannan abun ba. Me ake so a nuna mana a nan? Shi yaro idan yanzu aka ce yau 13 da wata, ai akwai hasken wurin wata ko? A ce kuma kamar da bazara ne, ba hadari ba sanyi. Idan wata ya wannan hasken, yara sukan jin daɗin hutawa ko? Ko kuma da safe kowa ya karya, yara sukan hutawa su haɗu. Idan aka haɗu za a zo a yi gidaje na wasa. A wurin gidajen nan za a ga da gaske aiki ake tukuru, dan wani ma sai a yi faɗa saboda wannan gidajen. Kaji an daki wani, an yanke mai hukunci. Idan ya magana a ce a baka da gaskiya, kai ka taka gidan shi. Ka ganta doka a cikin abin da dokoki. Kuma dole haƙura bai da gaskiya, yanzu kullun da aka mishi sakamakon laifin shi ne, saboda ya tuntuɓe da gidan shi. To abin da ya kai ga za a iya dakan mutum a kan shi, idan ka bari ka kwantar da hankalinka 12 na rana yayi lokacin abinci yayi, yaran in suka ji yunwa wannan gidajen sai an musu kaca-kaca, an yi daga-daga da su, an yi rawa a kansu. Ɗazu ake faɗan dan me za a kashe su, amma yanzu kuma gashi za a gudu a tafi gida sai an yi daga-daga su, kai kowa watsi ya katar da ba kowa da ku haka na ce da Allah ku yi shiru kai. A'a, in ka kwantar da hankalinka da an jima za su tayi su, yunwa za ta kore su, ko dare barci ya sa su, ko aka nan ne ko ba ka ba ne. To duk wannan haya da kake ji a harar wannan can ana wani ne, wallahi mu ba za mu yarda ba, dole kaza da kaza da kaza, wancan ya daga murya, wancan ya daga murya, ba su shekara 100. Da wanda ya yarda da wanda bai yarda baka tar da kowa. Wanda ka tarda ko yana daki sai an tallaba shi, in ya fitsari ya ce miciji, a ce baba ba miciji ba ne, ce gashi ina ya tsara ta, ina bai yarda ba take. Kuma gidan da a zamanin nan da shekaru 40 irin gidan da yake burge mutane, yanzu irin shi ne ake saya a rushe, ya zama ƙauyanci. Me mamance da gidan yara da suka rushe kansu? Da ba zawa ba kai hada babbar riga da mota ana ranka yadda kai ana aiki eh. To wannan gidan da kake yanzu ba gida ba ne ake ta dankara waɗannan gasan ta boss a shekarar 50 ka gani an yi wata kala, wani kuma in ya zo sai ya rushe su, ya ce kai da an yi zaman kawanci, kaga dai gidaje wani dole wani abu tsanwa na wannan, wai in za su yi kwanan ma sai su yi wani tsanwa tsanwa wani jajaja. Wannan kauyanci har yaushe? A lokacin ba irin shi ake ba kuma. Ya zama mi abin da kai shi wani zai rushe ya ce kaya hauka, kai kuma a lokacin ku ne manyan masu hankali. To haka za ku tare duniya ita ma a rushe ta, ta zama rashin hankali. Dama hauka ne kuke. Abinda ba abin da za ka samu a cikinta, baka tahiya da komi fa. In ka mutu haka za ka tahiya kai ɗaya, abokanka ne za su raka ka. In suka raka ka kuma wallahi tallahi manya-manyan mutane a ɗauka kai babban mutum ne mai matsayin mukami a sarauta, a ce wani babban sarki ne ya rasu. To wallahi motar da aka ɗora gawa wannan sarkin, sarakuna ba suke ba a cikinta ba suke. A yanzu leburori ne a cikinta, talakawa ne tare da mai martaba. Masu martaba suna ina? Suna can motocinsu masu sanyi. Kuma wallahi ba su za su meka shi ba, ba su ba ne za su meka shi kabari, talaka za su meka shi kabari. Masu hannu da kanta su kama shi da kanta su meka shi kabari, su ɗora mai itace, su ɗora can da ƙofa, liƙe liƙe can da ƙofa. Ba wani da zai ce kai mai martaba kuke ma haka. A daga cewa ku sa burgi wani ɗan bungu ku taye, ai abin yayi ɗan haɗi, ku danna shi ya jingina da bangon gabas. Fuskan mai martaba ce take jingina da bangon gabas.
Wasa ce duniya ko ba wasa ce? La'ibun wa lahawun, wargi ne da wasanni kawai. Amma wa in tu'minu, inda a duniya riba da za ku ci abi ɗaya ne, mai wayo a duniya mutum ɗaya tak ne wanda ya imani wa tattaku, ya kiyaye dokar Allah, to shi kaɗai ci ribar duniya. Duk wanda ba wannan ba, duniya ta ci ribar shi, shi ta sa ma bi. Duk abin da ka samu a cikinta, to duniya ta sa maka bi, in ba imani ba ne. Shi yasa manzo Allah ke cewa ala inna dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walahu wa alimun muta'allimun. Kai ku saurara mutane, in ji manzo Allah ce duniya fa Allah ya tsine mata albarka, kuma duk abin cikin ta ma Allah ya tsine mata albarka. Sai ya toga ci abu huɗu: mutane biyu rak ne, da wasu ababe ba mutane ba su biyu. Kab mutum biyu ne ba tsinanne ba, duk wanda kake na wuta. Ya ce wa alimu wa muta'allim, da mai ilimi da ya san addinin Allah da mai koyar da ilimin. Shi mai neman ya sanin ba shi ba ne masanin, nema ke sani, to shi ba tsinanne ba ne tunda ya kama hanyar sanin. Wancan ma da ya sani ke kowa, shi ba tsinanne ba ne. Sauran wa gaba ɗaya sauran tsinannu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya fasar zagayen da Hausa, mala'unatul la'antattu ne, an nisanta su daga garama Allah. Dan ka gama biology ka je lahira ba ka samu gafara ba, sai inda ka yi aiki da shi ka taimaki al'umma. Kawai ka zama kafinta kana gadaje, to baka samun gafara sai in ka da ka zo ka yi gaskiya da amana da ka samu kuɗi ka taimaki addini. Ibada ka da kai take samu da kai, ba gama katako da katako ba ne lahi, ba gama ƙasa da ƙasa ba ne lahi. Mi kai in ita kaɗai kai baka bauta ma Allah ba, ƙasa da ƙasa ka gama ka an yi aikin banza. A'a, likita ne kai an yi aikin banza, sai in ka yi aikin ƙwarai, ka yi imani. Da haka duk wanda ya gama wani aiki ba ilimin addini ya yi aikin banza. Sai yake cewa illa zikirallah, sai ƙur'anin Allah wa ma walahu, da abin da yake da alaka da alƙur'ani, irin sa hadisai da littafin fiqh da ilimin fiqh da ilimin gado kaza kaza. To wannan duka ilimin da za a amfani al'umma ba tsinanne ba ne, amma wanda duk ba wannan ba tsinannu ne. To kun ga ashe kenan wa in tu'minu, in kuka yi imani, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, yu'tukum ujurakum, Allah zai ba ku ladaddakin ku ba kaɗan ba, ba zai rage muku komai ba. Wala yas'alukum amwalukum, kuma Allah bai tambaye ku kuɗi ba. Dukiyarku Allah bai ce ku bashi ba. Yami zai dita? Allah mawadaci ne. In ma ka ji an ce ka dukiyarka zakka ce za a yi, kuma ɗan uwanka za ka ba. Tu'khadhu min aganiyaihim faturaddu ila fuqara'ihim, ku amso ta daga wurin mawadatan cikinsu, ku miƙa ma talakawan cikinsu, duka su ne su ba Allah ba ake kai ma ita, ba manzo Allah ake kai ma ita ba. A karɓo daga talakawan gari a wannan masu arzikin gari a miƙa ma talakawan gari. Kuma in an ce ka dukiya a musulunci ba tara ba ce ake maka, he an shekara guda ka kasa 40, ka ba da kashi 1 cikin 40 ɗin. Kashi 40 ake ma dukiya wata 12. Idan da za ka yi lissahi irin su fatan, irin su kuɗin da kake biya na NIF ɗinka, irin su kuɗin da kake biya duk wata, irin kaza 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 da ake ɗaɗɗora maka da duwan da takis takis takis, za gane da su da zakawa hin yawa. Kuma da yake ba wani abin albarka ba ne, sai a karɓi miliyarori ka rasa inda suka yi. Me su ma bai kama da su, wanda ya ɓace da su ɗin ma an ka kalle shi ma bai ba miliyar. Ya nutse da miliyar 200, kuma in an kai shi kasuwa bai miliyar 1. Kuma in ka zama da dan ita shi ma ba su wurin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi, shi ma ba su wurin shi. Da haka in ka ji ma an tambaye ku dukiyarku, to zakka ce ku ba da. In ka ji an ce ba da kaza, abin da Allah baka ne aka ce ka ba da ka nemi aljanna. Sai Allah ke cewa mi?
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
In yas'alukumuha, in ma an tambaye ku dukiyar taku, ko kun ba da ko ba ku ba da ba, ba wani abu ba ne, amfanin kanku ne zai koma ba ga Allah ba. Wa yarji'u sawabuhu ilaikum, Ladan abin zai koma zuwa gare ku ba zuwa ga Allah ba. Kuma wa yakhruju adganakum, Allah zai fito da adganakum, muguntar da kuka ɓoye a cikin cikin ku, cikin zukatanku, sai Allah ya bayyana ma duniya kowa ya gane. Sai Allah ke cewa:
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah ce ha antum ha'ula'i, ku waɗannan musulmi da aka yi karanta muku alƙur'ani kuka ce kun yarda, tud'auna, ana kiran ku ne, ana kiran ku ne, ana gayyata ku ne litunfiqu fi sabilillah, dan ku ciyar da dukiyarku dan daga addinin Allah. Allah ke da dukiya, Allah ke da addinin, Allah ne mahaliccinku, Allah yi ku masu kuɗin, Allah yi wasu marasa kuɗin. Sai ce ku yi kaza, daga addini na ne, taimaki ne, daga addini na ne, ciyar da wani, daga addini na ne. An yi haka ne dan ka samu ladan dukiyarka, kar kai asarar ta ana. Dan shi kuma talaka ya yi haƙuri da talaucin shi, kuma Allah ya kama sauƙi ta wata hanya, kuma ya ƙulla alaƙar zumunta tsakankaninku, domin duk wanda kama kyauta yana ƙaunarka. Allah yakan sa mishi a cikin zuciya ya san ƙaunar wanda ya mishi alheri. Haka Allah halicci zuciya. Kaga ƙulla alaƙa ce ake tsakankaninku. Ana kiran ku litunfiqu fi sabilillah, dan ku ciyar da addini wannan duke ku dan ɗaukaka addinin Allah. Faminkum, amma daga cikin ku, man yabkhal, akwai wanda yake yin rowa, ya ƙi ya amsa wajen a taimaka wa addinin Allah. To ku sani, wa man yabkhal, duk wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, ya ma kan shi rowa. Ba ya san ba kan shi ya ma rowa sai mala'ikan mutuwa ya zo. Ba sai an je lahira ba, mala'ikan mutuwan in ya tunkaro, mutuwa ta zo, mala'iku suka zo wanda za su yi maganar shi kafin malakul mauti ya iso, to zuwa su faɗa mishi irin asara da ya na dukiyar shi. Shi yasa Allah ke cewa anfiqu minan
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ke cewa wa anfiqu fi sabili, wa anfiqu, ku ciyar da dukiyarku, min qablu, tun kafin wani rana da za ku bar duniya, ranar ku ta ƙarshe ta zaman duniya ta zo, ku ga mala'ikun da za su tafiya da ku. Fa ya kula, sai ka ji mai mutuwa yana cewa, wanda kwanan shi ya ƙare yana cewa, rabbi, ya Ubangiji na, ya Allah mahalicci na, laula akhartani ila ajalin qaribin. Allah, ina neman arziki, ina neman alfarma a ɗan bani lokaci ba mai yawa ba, ba duniya nake so in sake zama in yi wani aure in yi gida ba. A'a, a ɗaga mini ko da awa ɗaya ce in koma cikin lafiyata da hankalina. To bayan Allah, me za ka yi duk zaman da kai a duniya kake neman ƙarin awa ɗaya ko biyu? Ya ce fa asadaka, dan in yi sadaka, dan na ga amfaninta, na ga sharri rishin yinta. To in kai sadaka, menene maganin sadaka? Yace wa akun mina salihin, dan ki zamanto cikin mutanen kirki. Ashe da ba mutumin kirki ba ne. Kaga da kanshi a wurin mutuwa zai ga haka. Sai Allah yake cewa walan
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Allah ke cewa da dai Allah bai taɓa jirkita ma rai ba idan ajalinta ya zo. Na mutumin kirki ma ba a mai ba ƙari, sai na marowaci. Ba za a maka ƙari ba. Kaga zai bar duniya yana mai takaicin abin da aka nemi ya yaƙi, kuma yau ga rana abin kuma babu damar yi, lokaci ya riga ya wuce sau turatar. Ashe kaga idan baka yi amfani da dukiyarka ba, baka yi amfani da ƙurciyarka ba, baka yi amfani da iliminka ba, baka yi amfani da lahiyarka ba, baka yi amfani da ranka ba, rayuwarka ba, wajen tanada abin da za ka tunkari Ubangiji da shi, wala sai ka yi asara. Shi yasa Ubangiji yake gaya mana a suratul qiyama, ga mutuwa ta tunkaro mutum, ya shiga tsakankanin wani hali mara kyawu, mintunan shi na ƙarshe a duniya, kuma farkon mintunan shi da ya fara ganin alamun tahiya lahira. Domin yanzu ya fara ganin abin da bai saba gani ba, ya ga mala'iku ra'ayi la'aini.
Kaga bai saba ganin su ba a duniya. Kuma ya fara magana da mala'iku madadin magana da abokan shi da matan shi, yanzu da mala'ika ne ke magana. Kaga wannan ‘yan mintunan a duniya ne ba a riga aka je lahira ba. To waɗannan ‘yan mintunan mintuna ne masu haɗarin gaske a kowa, kuma mintuna ne waɗanda idan ka yi amfani nan za ka fara ganewa ka amfani kanka. Idan baka amfani kanka ba nan za ka zargi kanka. Allah ce gashi lokaci ya yi. Shi ya tabbata rana ce ta ya bar gidan shi, rana ce ta ya bar wannan duniya, rana ce zai bar matan shi da abokan shi.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق.
Yaya shi yake?
وظن أنه الفراق. والتفت الساق بالساق.
Gashi manya-manyan abubuwa guda biyu sun fuskance shi. Abu na farko barin duniya, abu na biyu tahiya lahira. Yanzu zai bar duniya, kuma duk abin da ya aikata a duniya gashi ya taho da shi, za a mishi sakamako. Kuma a ayyukan da ya a duniya din babu na kirki masu yawa, kuma lalle ku sai an mishi sakamako, kuma abin ya wuce. Kuma yanzu zai tunkari lahira, ga mala'ikun da za su wucewa da shi zuwa lahira nan. Shine wal tafata saqu bisaq. Da haka ko an tsaida shi, kwabrin shi ya lauye, ba zai iya tsayuwa ba, faɗuwa zai. To kuma gashi bala.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
Allah ke cewa gashi fala saddaka wala salla, bai yi sallah ba kuma bai yi sadaka da dukiyar shi ba. Ba abin da yayi, sallar shi ba ta karɓu ba, in ma yayin dan bai nemi ilimin ta ba, bai yi ta yadda ya kamata ba, dan ka a zarge shi ne yayi, kuma ba a zarge shi ba ta biya shi. Domin ka san shi imani yana da wani abu, ko ba ko da ƙarya kake sai amfani ka. Ainihin zai baka dama ka rayu, ana girmama ka, ana komi da kai, amma Allah san ba mutumin kirki ba ne kai, hey ƙyale ka, ya hana a yaƙe ka, ya hana kaza da kaza, ya sa a maka sallah kai kabarin musulmi, in an shi Allah zazzage kai, kai ka wuta. Allah tsare mu. Amma a musulunci ya maka amfani a ina? Saboda bai yiwuwa a ce kalma kamar ta la ilaha illallah a faɗe ta a taɓe. In an taɓe a wani wurin sai an yi samu a wani wurin. Da ka yi ta da ikhlasi to da ka same ta duniya da lahira. To in bai ikhlasi ya ta amfani ka duniya. Aule da kafa aula. Allah ce hallaka ta wajaba akan wannan, ita ta cancanta akan wannan mutuma, kuma irin waɗannan azaba ta cancanta akan wannan. Sun ma'aula da kafa aula, sannan irin wannan hallakai asara ita ce ta dace da shi, domin bai ma kanshi alheri ba, bai taimaki kanshi ba, bai yi amfani da hankalin shi ba, bai yi amfani da damar da aka bashi ba. Sun mazahaba ila ahli ya tamada, sannan a nan duniya ya tafi zuwa ga iyalansa yana mai ɗimuwa. Su ne ‘yan sharholiya, a yi abin da aka ga dama. Allah ce ya hallaka ta tabbata gare shi ga kan shi doka ya ma kai ma baka ƙyale na ƙasa da kai baka ce ba doka, bai yiwa ko zai yi? Ƙa'ida ce babu abin da bai da doka. Shi yasa a ko'ina akwai babba ko babu? A sojoji akwai babba ko babu? Akwai wanda ya sai wani abu wani babban bai sani ba. A likita akwai babba ko babu? Da Allah a 'yan kasuwa akwai babba ko babu? Akwai? To a tasha wurin masu sandika akwai babba ko babu? Ka isa kai abin da ka ga dama? Suna da doka ko ba su? To da Allah ina tambaye ka, duk wani tsari a ina ne babu babba? Babu. Kuma an yarda wannan ogan shi za a bi. Amma sai a wani a yi a harkar addini ne ka ce kai gaban kanka za ka ci, kai kishin kanka za ka ci. Bai yiwa, akwai doka, akwai babba. Sai in a abin zaman aure ne mai ta ce ai ta ba ta yarda ba mijinta da ita da miji duk ɗaya ne. Wai bature ce ba ta ai komi mace namiji zai yi, mace za ta yi ƙarya ce. Shi ma ya san ƙarya ne, kuma ke ma kin san ƙarya ce.
Amma a ce a nan ne babu babba. Amma ita ma aka ɗauke ta ta tafi wurin aiki, sai mai gidanta ya ce ta tashi, za ta tashi. Idan ana tashi 5, in tashi 4 ya mata magana, kuma dole ta bi. Kaga ashe an yarda da girma. Allah ce to shi ɗan adam kafiri a tunanin shi kawai a ƙyale shi abin da ya ga dama. Alam yakun nutfatan.
ألم يك نطفة من مني تمنى.
Summa.
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Faja'ala.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Alaysa.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Sai Allah yake cewa shin ɗan adam ya dibi tarihin rayuwar shi ba da da ba ɗigon ruwan maniyi ba ne? Da ruwan maniyi fa aka yi duk wani mai ƙarfin da ka sani, duk ƙarfin isa shi, duk basirar shi. Kuma yumuna wanda aka cuɗa ma tsakankanin maniyin namiji da maniyin mace. Sun makana alaƙatar, sannan kuma ya koma jini. Fa khalaqa, aka halicce shi ya zama ɗan adam. Fasawwa, aka cika mashi halittar shi, aka daidaita shi. Ko? Waja'ala minhu, Allah ya sanya daga wannan ruwan na maniyin zaujaini zakara wal unsa, nau'in halitta guda biyu, wani ya zama namiji, wani zama mace. Duk daga ina suke tahowa? Sai Allah ke ce to alaysa zalika biqadirin ala ahyil mauta? Yanzu mai irin wannan ikon ba shi da ikon ya raya matacce? Yana da iko. To don haka ɗan adam ya bar tunanin cewa wai yana da ikon yi abin da ya ga dama. Da haka yake cewa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Wallahu
والله الغني وأنتم الفقراء.
Wallahu al-ganiyyu, Allah shi mawadaci ne. Allah mai arziki ne. Wa antumul fuqara, gaba ɗayan ku mutsiyata ne. Babu wanda ba mutsiyaci ba in ka kwatanta shi da Allah. Kaf wanda ka sani to mutsiyaci ne. Da abin da kake ganin dewa ne a wurin Allah ba dewa ba ne. Kai ne kake ganin dewan shi, kai da aka baka kuɗin duniya aka ce aikin ka ƙirga su, sai ka nemi a baka hutu. Ko ba haka ba ne? To shi kuma a halitta Allah duniya ice kaɗan. Ba kuɗinta ba, da masu kuɗin, da kuɗin, da duwatsinta, da taurarinta, da rana, da ina da ina da ina da ina da ina, a wurin Allah duka dukansu ɗan abu ne ɗan kaɗan. Kuma a lissahi suke. Kai kuma baka lissahin su. Yanzu tsakaninka da Allah ka ce to, da Allah ana so a samo wani ne ake so za a bashi kyautar digiri na daktora. Ba ma daktora ba, profeso ne za a baka kai tsaye. Muna so akwai mu so. To da Allah muna so kalgon da ke department ɗin take ta ka gaya mini ko nawa ne. Kaf ka san nan ba wanda ya sani. Ba gardafo da baka je ko billahi ba ko la baka je ko ina ko ya bai ka je baka ba gane wani. Haka ne to da itace kala ɗaya cikin dubbai baka san ba ko gindi nawa ne. Ba ho duka jihar da magaran ba Nijar ba fa. To ba wuri ɗaya. Eh? To, ka gani? To bari a ce toho tohonsu. To shi wannan toho in ya faɗo wace rana zai faɗo, a ina zai riɓe, mi zai amfani da shi? So nawa zai yi ɗiya, kuma ‘ya'yan ɗiyan nawa ne? Kaga abin ya wuce ka. Da haka gaba ɗayan ku talakawa ne in an gama da Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane gaba ɗayan ku mabukata ne ga Allah. Kaf wanda ka gani ya da buƙata ga Allah. Har wanda ya ce babu Allah, idan ta ɓaci sai ya ce Allah. In ta lalace, mun sha jin wanda suke cewa babu Allah, daga ba da ta rikice suka riƙa cewa in Allah da mu dai mun dogara ga Allah, wani Allah? Allah ya isa. Haka suke cewa ko? Allah ya isa. Ah, ashe akwai wani a sama. Kuma da ake cewa kursi buran kotun daga ke sai Allah ya isa, ashe akwai ta gaban da. Allah ya isa ai ƙara ne ka kai, nan an ƙi baka gaskiya, to ka kai kotun gaban Cour suprême, sai ka ce Allah ya isa. In Allah ne ya kama ka, ina za ka kai ƙaran? Shi daga ta Allah he ina waye isa? Ba a zance ne kai shuru. Ashe ita ma Cour suprême akwai gabanta. Shi yasa dukkanin ku ku mutane, wa antumul fuqara, talakawa ne ku. Sai Allah yake cewa
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya, an da'atihi, gama Allah biyayya, wattiba'i shar'ihi, daga biyayya ga shari'ar Allah da ya aiko annabi da ita, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai iya canza ku ya kawo wasu mutane. Summa la yakunu amsalakum, sannan mutanen kun ba za su kasance kamar ku ba, walakin yakununa sami'ina muti'ina, su za su kasancewa masu sauraron abin da Allah ya ce, masu ma Allah biyayya. Za su rinka yin biyayya lahu ga Allah, wali awamirihi, ga umarnin Allah. In Allah ce su bayar, su bayar. In Allah ce su hana, su hana. Shi ya sanya in an ce zo a bautawa Allah da kai, zo a yi sunna annabi da kai, taho. In baka taho ma ɗanka ya taho. Wallahi babu barin kowa, he mun taho da shi. Kaga wannan sunna ko? Duk gidan da ka sani he mun tace shi. Ita gardama ka shi yasa ko zaki ka bani mu kake ma wahala. In dai da rai da lahiya naka namu ne. Dan ba wanda za a zo a ilmance a kai mishi tallabin annabi ya kiya. In ka ce a yaudara ce ake, hemu ce kai ida gaske. Ko ai dai bin annabin gaskiya ne, e kare da gaskiya ne, to kai ida gaske. Mayaudaran barsu da yaudara, kai tsakaninka da Allah ba annabi. Shi ya sanya an kuka lura duk wani mai kankan ba wanda yake gaba da addini, to addini ya tasiri a cikin shi. Yanzu duk wannan bige-bigen na ƙasashen Turawa, su kuma mutane he musulunta suke a Turai. Su sun juya ba suna yaƙa addini, shi kuma addini yana tasiri a cikinsu. Shi ya sanya duk su gama niƙan garin za su ka. Ai da manzan Allah ya ce sai an kai su bango, ha sai sun raka ɓoya itace ya ce ku zo, sai suka yi ta tara makamai. Tara makaman he kai za ka yi su. Yo mu dan me muna sallah muna azumi, ai muna da abin yi. Yaushe za mu zamanto mu da muke sallah muna karatun Alkur'ani muna ta fahimta hadisi muna fahimta fiqh muna ta da wannan lokacin mu nemi nahawu mu nemi kaza, ina mun ga lokacin zuwa muna nike riƙe ran bam muna gwada makamin nukiliya. Kai dai da kake dan banza kai za ka yi shi. In kai he ka kashi mu je mu kashe ka da shi. Ka hudda mahaukaci yanzu mutumin yana koyan Alkur'ani zai je ya riƙa tunanin ya zai kera mota, ka kera ka zo da ita. Ai aikin ka kira ko? Da gajeren wandonka da karanka, mu kuma sai Allah ba mu kuɗin he mu saya. In ta lalace mu ce eh mu sauƙi ka fesa tashi ka taɓa ci. In ta ɓaci ka fesa tashi mu saya. Kai ka riƙa tara kuɗin ba kama Allah komi ba. Ranar lahira ka tafi wuta, nan duniya ka je wuta, domin kullum kana cikin aiki. Kikir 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 kana kulle kulle can. Ku dai a samu duniya he ka gama kullawa he ka mutu. Sai gane ka aikin banza. Mu kuma mun saya mun huta. Ba haka ba ne? Saboda haka kar ku damu, Allah zai canza duk wani mugu ya kama mutumin kirki. Yi ƙoƙari kai ka zama cikin mutanen kirki. Addini bai faɗuwa ƙasa. Addini kullun nasara yake. A yi da kai ya ba a yi da kai. Allah mana albarka. Allah shi gafarta mana. Allah ka zama da mu lafiya. Allah ka ma ƙasar mu albarka. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka ba su kariya da kariyarka. Allah ka rufa musu asiri. Allah ka shiryar da ƙasarmu. Allah ka ɗora ta bisa turba ta ƙwarai. Ya Ubangiji Allah ka buɗe mana arziki mai yawa mai alkhairi. ‘Yan kasuwa mu Allah sa albarka kasuwancinsu. Masu sana'a mu Allah ka sa albarka cikin sana'o'insu. Ya Allah muna tawassuli sunayenka da siffofinka. Ya Allah marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Ya Allah muna roƙonka waɗanda suka rasu a cikin mu Allah ka ji kansu. Waɗanda suke da ta buƙata Allah ka biya musu bukatunsu. Waɗanda suke neman wani ayyuka Allah ka ba su. Wanda suke kan ayyukansu Allah ka albarkace su a cikin ayyukan. Allah ka ba su girma a ciki. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka kare mu. Allah ka mana maganin maƙiyanmu. Allah ka mana maganin maƙiyanmu. Allah ka mana maganin maƙiyanmu. Ya Allah ka taimaka ma shugabanninmu tun daga kan shugaban ƙasa da firaminista da ministan cikin gida da na harkokin waje da na tsaro da na da na da na da na.
Da sauran kumandodi da suke tsare can da can da can da can da can, da masu ba da shawara can da can, Allah gaba ɗaya Allah ka taimake su. Waɗanda suke da wata manufa da ba ta kirki ba, Allah ka canza ta zama ta kirki. Sauran 'yan Nijar da suke ta wani manufa wanda ba su gane ba, Allah ka gane su. Wanda suka gane, Allah ka shirye su. Wanda ba za su shiri ba, Allah ka yi maganin su. Allah ka canza su yadda kake canza yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu. Allah ka canza mutanen 'yan kore ka kawo wanda ba 'yan kore ba, waɗanda suke san al'umma ba wanda suke kin al'umma ba, waɗanda suke girmama ɗan uwansu ba wanda suke kin ɗan uwansu ba, waɗanda suke so kowa ya samu ba wanda yake so shi kaɗai ya samu ba, waɗanda suke kishin addini ba wanda suke kishin demokuraɗiyya ba. Allah ka taimaka mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.